Alhamdulillahi, wata irin tarbiyya ce wadda take abun koyi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma gaskiya iyayenmu magabata sun tafiyar da rayuwarsu akan wannan, wala Allah ma sun riski hadisin ko kuma haka suka gani daga magabatansu. Alhamdulillah, tare da fatar wannan hadisi guda biyu da za mu karanta za su zama mana mun ɗauki wannan darasi ko mun ci gaba da ɗabbaka wannan suna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisi ne wanda an Sabitin an Anasin qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazuru al-ansar. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana ziyartar al-ansar, mutanen Madina. To bayan ya ziyarce su, fa yusallimu ala subyanihim, in ya suka tarar da ƙananan yaran sai ya ce assalamu alaikum, kuna lafiya, ya karatu, ko irin dai ya karatu, ya kaza ya kaza. Bayan ya yi musu sallama, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi abin da yake yi ma fa wa yamsahu bi ru'usihim, kuma yakan shafa kawunan su. Kuna lafiya, ya gajiya, ya mamanku, irin dai haka, ya makaranta, ya kaza. Bai tsaya nan ba, wai da ulahu, kuma sai ya kai musu addu'a, Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara albarka, kai Allah ya ji kan Sheikh Aminuddin Kano, Dr. Aminuddin Kano, Aminuddin Abubakar, dai kai ka ce min baba. To shi za ga yana yawan sa mutane albarka, wallahi tallahi. Wannan tarbiyya ce mai kyau, musamman ƙanana. To Allah ya muku albarka, a dage da karatu fa, a dage da karatu, irin dai a ci gaba da biyayya, ya ba ma son a tsaya ana wasa da sauransu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi haka in ya wuce ga ƙananan yara. Har yanzu hadisi na gaba mai kama da irin wannan, marra alaina nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah da aminci Allah su tabbata a gare shi ya wuce mu haka, wa nahnu nal'ab, ko da ya wuce mu muna wasa, inji Anas dan Malik kenan. Faqala assalamu alaikum ya subyan, sai annabi ya ce ya ku yara, kuna aminci Allah ya tabbata a gare ku, ya kuna lafiya, kaza kaza. Wannan daga cikin tarbiyya wata ke abin koyi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma ƙananan yara ku musu sallama, sa musu albarka idan yanayi ya ba da, ma ku shafi kawunan su in kama kuma da alaka da zumunta ko sun san ku sosai sosai, wannan duk babu laifi. Amma saboda yanayin rayuwa a tamu ta yanzu, idan ka ga baka ga yanayin da zaka shafi kan yaro ba, sai kai mai sallama, kai mai fatan alkhairi. Wannan ya dace da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta da fatar wannan takaitacciyar nasiha za ta zama mana ibra, abin lura. Abin da ake so ga babba a same shi da tausayi da alkhairi, har in kana da abin ba su ma ka ba su, su ƙananan yara. In kana da abin ba su, ba su. Abin da ba a so ga ƙaramin yaro, rashin biyayya, rashin girmama na gaba, rashin ɗa'a, rashin kunya. Ba a buƙatar wannan daga ƙananan yara. Wasu ƙananan yaran tun daga nan suke ake cewa sun an baro tutura na haihuwa, a nan ne suke yin rashin kunya ga wasu masu albarka. Tun daga nan yaran su kasance marasa albarka, su girma ba cikin albarka ba, sun zubar da mutuncin masu daraja, sai Allah ya cire albarka a rayuwarsu. Ta da fata iyaye za mu lura, kuma ƴan ƴaƴanmu za ku lura. Ta da fata Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.